Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da ahalansa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Kuma Allah ka ƙara mana soyayya da ƙauna ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To Abbas, ka san kamar yadda ka faɗa, an wa mutane afuwa, wannan dama ce da tsarin mulki ya ba shugaban ƙasa dama. Kowane irin hukunci aka yanke wa mutum zai iya masa afuwa, tsarin mulki ne ya bashi. Wannan ba sai an yi wani doguwar magana ba. Sannan kuma irin abubuwa kamar yadda ka ce shugaban ƙasa ya tara mutane da sauransu, to ko da bai tara mutane ba ko ya tara mutane, tsarin mulki ya ba shi dama. Ta haka da abin da yi daidai ne. Tunda ko ba demokuraɗiyya ba ne, ko soja ne zai iya yin wannan, babu wanda zai ƙalubalance shi, domin tsarin mulki shi ya tsara masa haka.
Amma waɗanda su aka yi wa yafiya, su ɗin ya kamata a zaƙulo ire-iren su a yau, ko kuma waɗanda watakila a iya cewa akwai wani abu da suke da shi na rajin tallafa rayuwar al'umma, maimakon wasu daga ciki da yawa an ce akwai 'yan siyasa cikin jihar Kano ma, akwai ɗaya daga ciki da ya ci wannan gajiya, tsohon wakilin Bagwai da Shanono da Faruku Umar.
To, ka san shi bikin siyasa, 'yan siyasa ake wa su. Duk abin da aka yi ni ban ga laifi ba, domin lokacin aka ce iska akan ci 'ya'yan doki. Kuma kusan bujuro da wannan da ina ganin kamar somin taɓi ne. Saboda menene? Ai 2027 ce take karatowa, lokacin zaɓe. Kuma ka san 'yan siyasa ba sa yin abu galibi don cancanta ko don dacewa, sai dai don biyan buƙatar jam'iyyarsu.
Wato tanadi kenan na gobe.
Tanadi kenan na gobe. Ka san ake cewa ana wanke ƙwarya saboda tuwon gobe. To wannan duk dai tunani na a yanda nake karantar siyasa na santa, ina ganin duk bai wuce haka ba. Wannan shi ne magana.
To amma ya ka kalli shugaban hukumar da aka ce ake buƙatar majalisar dattawa nan gaba kaɗan ta tantance shi, wanda su kwamiti ko kwamitin su ƙoli na wannan ƙasa sun ce sun ji sun gani ya cancanci da a naɗa shi, saboda suna ganin kamar ba shi da wani fim na siyasa, wanda shi shugaban ƙasar kuma ya amince ya gabatarwa da ita majalisar dattawa?
To na ji ana magana cewa ina ɗaya daga cikin lauyoyinsa da suka kare shi. A yanda nake ji ana ta musu, wasu su ce a'a, wasu su ce eh. Hatta mai magana da yawunsa ma ya ce a'a. To amma ka sani, idan har za a yi adalci, shugaban zaɓe na ƙasa, in har za a yi wa al'umma adalci, na farko ya kamata duk wasu 'yan hamayya daga gidajen jam'iyyu a ɗaɗɗauko mutane, daga kuma ƙungiyoyi a ɗauko mutane, daga wajen watan masu kare haƙƙin ɗan adam a ɗauko mutane, sai a haɗa a yi kwamiti. Idan fa adalci za a yi, idan aka yi kwamitin nan, to sai a ga cancantar wa ya kamata a ɗauko domin ya zo ya wakilci mutane, domin wannan harka ce fa ta rayuwar al'umma gaba ɗaya tana hannunsa. To tun da haka ne, ya kamata al'umma ya zama an ji ra'ayinsu. Amma ka san da yake ina jin tsarin mulkin bai ba da izinin haka ba, sai aka ba shugaban ƙasa zai iya cirewa, zai iya dasawa. Amma a tsarin mulkin sai aka ce shekara 4. Kuma ba lallai ne ya kai huɗun ba idan shugaban ƙasa baya son sa. To fatanmu duk zaɓen da za a yi, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi da kwanciyar hankali, Alhaji. Duk lokacin da aka rasa zaman lafiya, Kiristoci sun rasa addininsu, mu ma mun rasa addininmu, domin ba za ka yi a cikin sauƙi ba, ba za ka yi cikin kwanciyar hankali ba. To mu kullum fatanmu, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, ka ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Kano. Duk roƙonmu da addu'armu a wajen Allah ba zai wuce wannan ba. Domin zaman lafiya idan aka samu, to dukkan wani ci gaba ina ƙarƙashin zaman lafiya. Yanzu ka ga ai ba ma zaman lafiya saboda noma ya gagari mutane. Yanzu ka tashi daga nan, yanzu da Idan ka tashi daga nan, sai da daddare ma za ka tashi ka tafi Kebbi ko ka tafi Sokoto. Sai ka je kamar ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2, babu abin da ya dame ka. Amma yanzu ido na ganin ido ma, ba na jin idan ba dole ba za ka iya zuwa. Kaga menene? Rashin zaman lafiya ne. To fatan mu masu irin waɗannan waɗanda suka haddasa wannan rashin zaman lafiya, mun san daga Allah ne. Bayi ne na Allah kuma ya yadda musu suka yi. To fatan mu idan ma shiryuwa ne, Allah ya shirya da su. In ba ma shiryuwa ba ne, to ya Allah ka kawo mana mafita, ka kawo mana gudunmawa, ka yi mana maganin su. Allah ka karya su, Allah ka ruguza su, dan kai ne alƙawari. Allah kai ne ka san dukkan abin da zai faru da zahiri da baɗini. Jarabawar da kai mana, wataƙila mun saɓa maka. Allah muna tuba gare ka. Allah Ubangiji ka kawo mana zaman lafiya don darajar sunayenka. Abin da zan iya cewa kenan.
To bari mu saki wannan.